Mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Ba wani dan adam da muka taba cewa za mu bar shi ya rayu a duniya. Allah ya ce ba wanda ne wannan alƙawarin. Da haka kai ma zaka mutu kuma kowa ma sai ya mutu. Ma'ana ka ɗauko lissafin daga sama dan na ƙasa ya shiga taitayinsa. Amma wani sai ya zo ya nemi maka ƙarya. Ko a jiya na ga wani clip, wai wallahi Shehu Ibrahim bai mutu ba. To in bai mutu ba ya zo Kano man yanzu. Da ba yana zuwa karɓar sadaka ba? Yanzu da bai mutu ba ya zo ya karɓa mana. Saboda tsabar raina hankali. Kuma in an ce sun ce masa Allah, su ce ba su ce masa Allah ba. In ka ce mutum baya mutuwa, me ka ce da shi? Allah shine hayyul la ya mutu, rayayyen da baya mutuwa. Shehu Ibrahim bai mutu ba, wai ai saboda aya ta ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kaji wani sakarcin banza. To kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Cewa karkazaci wanda aka kashe su a tafarkin Allah matattu, yana nufin ba su mutu ba? Sun mutu, amma Allah yana yi musu wata karramawa da darajawa. Kar ka ɗauka mutuwar su mutuwa ce irin ta gama gari. A'a, manzo Allah ya fayyace mana a hadisi, aya ma ta faɗa, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Shi ran wanda ya mutuwar shahada, ran ake ɗauka. Amma gangar jikin gata ta mutu kun je kun binne ta, amma ran sai Allah ya sa a ɗauke shi sai a tafi da shi aljanna. To a aljanna akwai tsuntsaye irin na aljanna. Manzo Allah ya ce sai Allah ya sa mala'ika ya kama wani tsuntsu daga tsuntsayen aljanna. Sai a fito da kundin tsuntsun sai a tsaga, sai a ɗauki ran shi wannan muminin sai a sa a kundin tsuntsun, sai a mayar a rufe, sai a mayar wa da tsuntsun kundinsa. To sai ya zama tsuntsun yana rayuwa kamar rayuwar wancan mutumin. Duk abin da shi mutumin yake sha'awa to shi tsuntsun yake yi. Idan ka ga mangwara kana sha'awar ci, sai tsuntsun ya je ya ci. In ya ci kai sai ka ji daɗin mangwaron, ba kai ka ci ba an ci ma. To shine fa abin da ake nufi. Manzo Allah ya fayyace wannan. Amma kawai ku zo kuna raina mutane hankali, shehu wani bai mutu ba. To ka dawo da shi mana. Ubangiji ya ce falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Idan kuna musun ba za mu tashe ku ba, duk wanda ya mutu ku dawo masa da ransa mana ku gani. Bai mutum ba kuka je kuka binne shi? Ba sai ku tono shi ba? To irin waɗannan maganganun na rainin hankali da zagin Allah a fakaice, da ɗaukan mutane ana ba su haƙƙin Allah, shine fa duk abin da ake yi a cikin wannan tawaga. Da sunan sufanci, da sunan karama, da sunan walittaka. Ba komai sai wasa da Allah, da zagin Allah, da wasa da addini. An fake da waɗansu abubuwa na addini ana cimma wasu miyagun buƙatu. Ana cimma wasu miyagun buƙatu. Sai a zo a ce maka ɗariƙa hailala ce, salati ne, istighfari ne. To abin tambaya, kafin Shehu Tijjani ba a yi? Shi ya zo da hailala? Shi ya zo da istighfari? Shi ya zo da salatin annabi? Which means kafin sa ana me? Ana yi. To yanzu me ya kawo kenan? A akwai abin da ya kawo. Amma ya zo ya fake da waɗannan ya isar da saƙonsa. Ai ba komai, menene ɗariƙa nan? Hailala ce ba, salat, wallahi ƙarya ne. Yanzu mu ba ma hailala kenan? Amma ba 'yan ɗariƙa ba ne. Mu ba ma salati kenan? Amma ba 'yan ɗariƙa ba ne. Mu ba ma istighfari kenan? Amma ba 'yan ɗariƙa ba ne. Ashe kenan ɗariƙa daban, wani abu ne daban, salatin kuma daban, istighfarin daban. Yanzu kana nufin duk mai istighfari, duk mai hailala, duk mai salati ɗan ɗariƙa ne? Kuma wani rainin hankali sai a ce wai sai shehunka ya baka. Su faɗi salatin su da istighfarin su da hailalar su, in ba laƙana maka akai ba, in kai ma ruwa ta sha a banza kai. Allah ya ji kan malam Alasan Bebeji ba dan ya rasu ba. Da yawan ku kun san shi. Malam Alasan Bebeji yana Gadon Kaya, da yana nan Kurna Asabe. Almajirin Malam Jafar ne kuma abokinsa ne. Ni abokin mahaifina ne. Ban manta ba wata rana ina yaro, ina ɗan aji 3 a sakandare, junior. That was 1994 zuwa 96 a wannan lokacin. Wata rana wani ɗan ɗariƙa a kasuwar Singa ya ce in je in ɗauro alwala wai zai bani ɗariƙa. Wallahi sai Malam Alasan Bebeji ya zo. Ba zan taɓa manta wannan ba, shi ya hana. Shi na san ƙarshe ya manta, amma ni ban manta ba. Kun san maganar da ya gaya min ta kama hankali na? Sai ya ce zo, na zo. Sai ya ce baka karatun Qur'ani? Haya Islamic nake. Nace ina karatun Qur'ani. A lokacin ma na dawo daga karatun allo.
Sai ke ce mun to idan za ka yi karatun Qur'ani a makarantar ku ana cewa kai alwala? Nace a'a. Yace kuma Qur'ani fa za ka ɗauka? Nace ƙwarai kuwa. Sai ce to yanzu wannan menene za a ce maka sai kai alwala za a baka shi? Ya kai Qur'ani ne? Sai nace gaskiya fa. Sai a zo a ce maka yo alwala, sai a zo a ce maka banda kaza banda kaza, sai a zo ana sa maka wasu sharuɗa na rainin hankali, wai ka bi iyaye. To da kenan dan iska ne kai baka bin iyaye. Kakka sha taba. To yanzu ma yake shan taba? Oke, da dan iska ne kana shan taba. Idan mutum baya shan taba sai ka ce kakka sha taba, to me ka faɗa masa kenan? Ai tahsilul hasil kenan. Kuma kaddara kakka sha taba, ka bi iyaye, kai sallar jam'i, wai wannan duk Shehu Tijani ne ya zo da su ko Annabi ne ya zo da su? To me yasa sai an sake saka a wani kurkukun sa? Aqimu salata wa atu zakata duk da take Qur'ani, manzo Allah ne ya zo da ita ko Shehu Tijani? Warka umma arrakiina, kai sallah a jam'i, Annabi ya zo da ita ko Shehu Tijani? To me na kawo nasan shi yanzu? Billahi wani sako ne a karkashi, sai ka shiga zaka gani. To wani taken lakta da 'yan media suke sa ko in za a yi wa'azi su ce in ka zo ka ji, to shi ma wannan in ka zo ka ji ne. Allah ya ganar da mu. To da dai Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai kashewa, baya tsoron kowa. Allah baya tsoron shehunnai, baya tsoron annabawa, baya tsoron masu mulki, baya tsoron masu kuɗi. Duk wanda lokacin mutuwarsa ya zai ɗauran sa, kuma kowace rai ya sa mata lokaci. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Kuma ya ce fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokacin mutuwar kowa yayi, ba ma raga masa, ba ma jinkiri, ba kuma ma makara, kuma ba ma gaggawa. Wannan yana daga cikin isar Allah da buwayarsa, ma'ana aikin Allah baya sabawa. Idan Allah ya sa lokaci abu kaza zai faru, to kawai lokacin ake jira. In lokacin yayi zai yi, ba wanda ya isa ya hana shi, ba wanda ya isa ya masa kwarjini, ballantana aka ce yana tsoron wani. To amma a yau idan kuka fahimci maganganun da sufaye suke faɗa da son da magana da tutiyar wai san annabi, sai kaga suna nuna maka kamar Allah tsoron annabi yake. Wallahi haka zaka suna nunawa, suna kaskantar da Allah, suna wulakantar da Allah. To ba ma haka ba, har shehunnan su. Tunda daman na sha gaya muku wannan ka'ida ce, ku riƙe ta da kyau. Duk wani abu da kaga sufaye suna kumfar baki dan su ce annabi yana da shi, wallahi ba annabi suke nufi ba, shehunnan su suke nufi. Za a zo a ce maka Shehu Barhana ubangijin kowa, ko Shehu Barhama mulkin da ka ba Allah ya gaza, afuwan afuwan ya Barhama. Ko duk wani abu da za su zo su ce maka ai ana yi wa annabi, ana nan ana nan, in ka yadda sai su zame annabin sai su kawo Shehu su dora a wajen. To da ka dami hattara, Allah madaukakin sarki ba abun wasa ba ne ba. Duk wani wanda ka sani a duniya bawansa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Allah bai da sa'a, bai da aboki, baya tsoron kowa, baya shayin kowa, shi kowa yake tsoro subhanahu wataala. Duk wani bawa da ka sani halittar Allah ne, annabi ne, manzo ne, mala'iki ne, sai dai kowanne Allah ya girmama shi ya aje shi a matsayinsa. Amma Allah bai da sa'a a cikin bayinsa, bai da abokin tarayya, bai da kishiya, ballantana ka ce ga wanda Allah yake tsoro, Allah bai da wannan. Ba wata soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta nuna a wulaƙanta Allah ko a zagi Allah, babu ita, ƙarya ne, ba soyayyar Annabi bace ba, jahilci ne. Annabawa gaba ɗaya Allah ya dunkule su ya ce tsoro na suke yi. Ka karanta suratul anbiya'i tun daga kan walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, har izuwa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce duk wannan annabawan da na gaya muku sun kasance rigirgen aikin alheri suke, kuma suna bauta min da tsoro na da kuma kwaɗayin samun rahamata. Sai Allah ya ce dukkan su tsoro na suke ji, dukkan su tsoro na suke ji, wa kanu lana khashi'in, dukkan tsoron mu suke ji, inji Allah.
Wannan shine Ubangiji subhanahu wataala, ubangijin gaske, ubangijin da kowa ƙasansa yake, kowa halittarsa ce, kowa ƙarƙashin ikonsa yake. Shi yasa da kiristoci suke ta cika baki, Annabi Isa Allah ne, ɗayan ukun Allah ne, mahaifiyarsa mata Allah ce, sai Allah ce qul fa may yamliku minallahi shay'an in arada ay yuhlikal masih ibn maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ubangiji ya ce ce da su, waye isa ya hana Allah in zai kashe Maryam, ya kashe ɗanta, ya kashe kowa? Akwai wanda isa ya hana shi? Mallakarsa ce, mallakarsa ce. Anan Allah ba wulaƙanta Annabi Isa ya ba, amma nuna muku yayi bawansa ne, ba sa'ansa ba ne ba. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Allah ya ce bawa ne, mu muka halicci kayan mu. Ba ma a yau mutane ana mai da su sa'annin Allah. Na san kun taba ganin kilif ɗin wani tsinannen tsoho yana zaune, ana me son ya ga Annabi Muhammadin gashi nan, me son ya ga Shehu Tijjanin gashi nan, kai me son ya ga Allah ma gashi nan, kuma yana zaune. Abin ka tsula masa kebul. Saboda duk wannan maganar da ya faɗa fa zagi ne. Ka kalli wani ka ce masa annabi, zagin annabi ne. Saboda idan ka kwatanta mai daraja da makaskanci, zagi ne ga mai daraja, zagi ne ga mai daraja. Irin abin da zaka ga wani lokaci suna yi, sai su ce wai Shehu Ibrahim wai da annabi wai kamar an yanka kara. Haba, saboda tsabar rashin mutunci, saboda tsabar wulakanci. Wannan raina annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadaruhu idza qila inna as-sayfa amda min al-asa. Baka ganin an ci mutuncin sanda takobi, ko mun dakushe wasa in ka kwatanta shi da sanda? Ai takobi ko mun lalace wasa yafi sanda. Da haka in ka ɗauki mai daraja ka kwatanta shi da wanda ba shi ba, wulaƙanta shi kai. Ko annabawa ka ce sun zama Allah, to zagin Allah kai, wulaƙanta Allah kai. Domin su annabawa bayi ne, shi kuma Allah ubangijin bayi ne. Haka in ka kwatanta Ubangiji da bawa, ka wulaƙanta Ubangiji subhanahu wataala. Haka mu fahimci wannan da kyau, wannan shine addini, ba wancan rudin da shirman da hayaniyar ba. Sheikh Fauzan ya ce ayyumitul ahya'a, Allah shi ke kashe rayayyu idza kamulat ajaluhum, idan ajalinsu na rayuwa ya kammala. La li annahu khaifun minhum, kuma Allah da yake kashe bayi ba fa yana kashe su ba ne dan yana jin tsoron kasu masa tawaye in sun yawa, a'a, isassa ce, shine ya yawaita mu, da ba mu kai haka yawa ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yana daga cikin abin da yake nuna isar Allah, shi halicce ku daga turbaya, kuma sannan ya bakku kuka zama mutane, kuke ta yaɗuwa, kuke ta yaɗuwa. To akwai malaman falsafar da suke cewa wai Allah yana kashe mutane ne, yana rage su, wai kar su yawa su yi masa tawaye, saboda hauka. Allah ya kiyaye. Walakin zalika lihikmati, sai dai Allah yana kashe bayinsa ne in ajalinsu ya cika, saboda hikimominsa subhanahu wataala. Li'anna alhayata fid dunya laha nihaya, domin ita dai rayuwar duniya daman tana da iyaka. Wa amma al-akhiratu, ita kwa lahira, falaysa lil hayati fiha nihaya, rayuwar cikin ta bata da iyaka. Fa imatatuhum, dan haka kashe bayi da Allah ke yi a nan duniya, laysa khawfan minhum, ba dan tsoron su ba ne ba, aw liyastariha minhum, ko dan Allah ya huta da su, ba dan haka ba ne ba. Walau kanu yakfuruna bihi, duk da kuma sun kasance suna kafirce masa, fa innahu la yatadarraru bi kufrihim, kafircin su baya cutar da Allah komai. Wa inna ma yadurruna anfusahum, sai dai su sani kansu suke cutarwa. Lakinnahu huwa yafrahu bi taubatihim, sai dai kuma shi Allah duk da haka yana farin ciki in bayansa sun tuba sun daina barna. Domin wannan shine sifa ta dukkanin wanda yake ƙaunar abu, in abin ya gyaru sai ka ji me daɗi. An gane ko? Walillahi almasalul a'la. To da ka ƙaunar da Allah yake wa bayinsa, shi yasa in suna daidai yana jin daɗi, amma fa in ba sa daidai kuma ba cutarsa suke ba, kansu suke cuta. An gane ko? Kamar yadda ayoyi sun gabata. Li'annahu, domin shi Allah yuhibbu, yana ƙauna, wa yuridu, kuma yana nufi, lahumul khaira, ga bayinsa alheri.
Ma'ana yana so musu alkhairi kuma yana nufin su da alkhairi. Fa huwa yafrahu bi taubatihim, dan haka yana farin ciki idan bayansa sun tuba. Wa huwa, kuma shi Allah, laysa fi hajatin ilaihim, bai da buƙatar su. Inna ma zalika min lutfihi wa ihsanihi, kadai hakan tausasawarsa ce da kyautayinsa subhanahu wa ta'ala. Da dai ya ƴan uwa masu albarka, lallai lallai muna da buƙatar mu karanci addinin mu, musamman abin da ya shafi aqida, kai tsaye daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanin sahabbai, ba bayanin ƴan walawala ba, ba bayanin da babu shi a littafi ba, sai dai a taimaka kwatance kwatance, a taimaka surkullen magana, ka rasa gane me aka ce, ka rasa gane ina aka nufa. A ce da kai ai ka aje hankalinka kawai ka bi, ka zama a gaban shehinka kamar gawa a gaban mai wanka, sai yadda aka juya ta. Wannan shine ƙarshen rainin hankalin da za a yi maka. A ce wai ko kaga shehinka yana shan giya, kai kake kallon ta giya, shi furar rufai da yake sha, saboda banza ne kai, baka gane burkutu da rufaida. Ko kuma kana ganewar amma an ce ka aje hankalinka kawai ka tafi a haka, mu je zuwa wai mahaukaci ya hau kura. Wannan sakarci ne, ƙarshen sakarci kenan. Wannan shi zai sa ka ga hankalin mutum ya canja, yana maganar da kwata-kwata babu hankali a cikinta. Wani ya ce maka wai in an je lahira ko wuta Allah zai sa shehi su shiga tare. Maimakon in yana da hankali ya ce in wuta Allah zai sa shehi, Allah ya gafarta wa shehi ya dawo da shi aljanna, ba shi kenan ba. Amma wai shi sai ya nuna wa shi Allah shi tsagera ne, shi dai na shehi ne, ko wuta Allah zai sa shehi a sa su tare. Wannan yayi kama da haukar da mutanen Makka suka gaya wa Annabi. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Suka ce ya Allah, in Muhammad abin da ya zo da shi gaskiya ne daga wajenka, to mu mun yadda ba za mu ba ba, kai mana ruwan duwatsun. Malamai suka ce wannan matuƙar hauka kenan. A madadin su ce ya Allah, in abin da Muhammad ya zo daga gare ka yake gaskiya ne, ka shiryar da mu mu gane, ba shi kenan ba. Amma saboda tsabar kwakwalwar ta daina lissafi. Domin muna faɗa muna nanatawa, Shehu ko a gaban mai aure ya tsaya, mu muna daga nesa, ba abin da ya haɗa mu da shi. Ballantana ya shiga gidan biredi, ballantana ya shiga wuta, wallahi ba za mu bi shi ba. Kuma wannan shine tunanin sahabbai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam fa Annabi ya nada musu kwamandan yaki, sai da aka fita bayan gari ya ce ni menene a kanku? Suka ce shugabanmu ne kai. Waye naɗa ni? Annabi ne. Bin shugaba bin wa? Suka ce bin Annabi. Sai ce to ku haɗa itace. Suka haɗa itace him, sai ce ku kunna wuta. Suka kunna wuta. Sai ce ku shiga. Wasu har sun yunkura za su shiga, sai wasu suka ce da su kai, shi kansa annabin fa mun bi shi ne dan mu tsira daga wuta mu shiga aljanna, kuma wani sai ya zo ya jefa mu a wuta. Suka ce to tunda ba a yi nisa ba a koma gida a tambayo. Suka zo wajen Annabi suka gaya masa, suka ce bayan mun fita, kwamandan da ka naɗa mana ga abin da ya samu, ya sa mun haɗa itace mun haɗa wuta, ya ce wai mu shiga. Sai Annabi ya ce a cikin ku akwai wanda ya shiga? Suka ce babu. Sai ce to wallahi da kun shiga ba za ku fita ba, har wutar lahira zarcewa za ku. Saboda me? Sai manzo Allah ya ce innama da'atu fil ma'ruf, ana biyayya ne cikin abin da bai saba wa shari'a ba. Amma mutum ya saba wa shari'a kuma ka ce zaka bi shi a haka, kuma ai magana ka ce wai san Allah kake, ƙarya kake, san sa dai kake. In Allah kake so ba za ka bi shi akan saban Allah ba. Ya zo maka da abubuwan da suka saba wa Allah, ya zo maka da abubuwan da suka saba wa manzo Allah, kuma duk ka aje na Allah ka aje na manzo Allah, kuma ka ce za ka bi shi. Yanzu ku kalli a satin nan wancan professor na kame kame, Allah ya matsa bakinsa, ya tona wa ɗariƙa asiri, ya mata zigidir, ya sa gireda ya baje ta, ya ce duk wanda ya ce maka yi wani mafarki ko ya ga kaza kaza, to duk lokacin da ka ce ba mafarki to ka rusa ɗariƙa, saboda ita a kan mafarki, foundation ɗinta mafarki ne. To Allah ya yi aiki da shi, shi da kansa ya fito ya rusa ɗariƙarsa da kansa. ‘Yan uwansa yau sun fito suna ta zaginsa, suna kaza kaza, duk sun haukace, saboda an rushe tushen da suka gina ƙaryar a kai, shine tatsuniyoyi da mafarke-mafarke. Shehun su fa yake cewa ya ga Annabi kiri da muzu ya ce masa ai kaza, ba aya ba hadisi. To ana haka ana haka, yau sai aka fara samun waɗansu su ma sai su ce sun ga Annabi. Wata mata ta ce Annabi ya zo mata, ba wanta ba wata hargitsatsiya hargitsatsiya.
Wai ita ma ta zo, wai annabi ya zo har ɗakin ta, menene menene. Wannan maganganun duk suna faɗa, abu ne wanda yake kamar abin nan a wajensu. Mutum ya ce maka yanzu nan annabi ya bar nan, in yana so ya damfare ka sai ka zo ya ce a sauka lafiya, a sauka lafiya, baka ga kowa ba fa, sai ce ai ya rasulullahi ne yanzu ne ya bar nan. Kuma sai ka ce wai wai wali ne, abin ka gaure shi da mari. To da Allah subhanahu wataala ya matsu bakinsa ya faɗi wannan, ya tona wa ɗariƙa asiri, da hankalinsa ya tashi. Kaza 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 kaza. Wani ya fito sai rantsaransa yake, wallahi Shehu Tijjani ya ga annabi, billahi allazi ya ga annabi. Wani malamin gardi ne Alaramma ya ba mu ka'ida, ya ce ai ba sai an yi nisa ba ake gane maƙaryaci. Abu biyu idan mutum ya maka su zaka gane maƙaryaci ne. Baka nemi ya rantse ba ya rantse a magana, to alama ce ta ƙarya. Yace shi yasa Allah yake ta sukan munafikai da irin wannan sifar, wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Daka ƙarya alama ce ta me? Maƙaryaci. To sannan abu na biyu shine ba abin da ya kawo kuka, kawai mutum ya fashe maka da kuka, to alama ce ta ƙarya. Kawai fa daga cewa wani mai da magana sai ya fashe da kuka, to alama ce ta maƙaryaci. Nan kuma ya ce yadda aka gano wannan a suratu Yusuf, waja'u abahum isha'an yabqun. Ƴaƴan annabi Yaqub da suke so su yi masa ƙarya, sai suka zo masa da maraice kuma suka fashe da kuka. Da zaka shi wannan alaramman namu da ka zo zaka fara masa ko ya ce a daina kukanka, na ma fahimta, kwantar da hankalinka. Da ka fara rantsar sai ce a ƙyale, ba sai an ja da nisa ba, na fahimta. Ba rami me ya kawo rami? In Shehu Tijjanin ya ga annabin, aya zaka jawo mana, hadisin zaka karanto mana, amma ba rantsar sai zaka cika mu da shi ba. Rantsuwa in ta kai cikin carbi, in ba aya ƙarya ce. Da haka kakka ɓata wa kanka lokaci. Shehu Tijjani ya ga annabi, Shehu Tijjani, to bari mu baka amsa, duk da ya ce wai ai a ilmance zai yi a ga annabi. To abin da muke tambaya ka, wani ilimin? Na addini ko na sufanci? In dai ilimin addinin musulunci ne, to malaman musulunci sun tabbatar baya yiwa a ga annabi a zahiri. Hafiz Ibn Hajar ya faɗi wata magana mai ban ƙaye, ya ce a yau ba zai yi wani ya ga annabi a zahiri ba. Kun san saboda me? Yace idan wani ya ga annabi yau a zahiri, to ya zama sahabi. Da haka sahabbai ba su kare ba. Saboda me sharaɗin sahabi? Ka ga annabi kai imani da shi ka mutu akan haka. To amma ko su ba mu taɓa jin sun ce Shehu Tijjani sahabi ba ne, kuma sun ce ya ga annabi. Ai in Shehu Tijjani ya ga annabi, to da shi da Abubakar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Umar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Sa'adu da Dalhatu da Zubairu da Anas da Abdullahi dan Abbas duk sun zama ɗaya. Saboda sharaɗin sahabbantaka, ka yi imani da annabi kuma ka gan shi kuma ka mutu akan haka. Da haka Ibn Hajar ya ce in aka ce za a ci gaba da ganin annabi har yanzu, to sahabbantaka ba ta ƙare ba. To sannan shi Shehu Tijjani fa bayan ya ce an masa wahayi, ko ba haka ba? Domin yana cewa annabi ya ce masa kaza, annabi ya bashi wuridi kaza, ya ce sahabbanka sahabbaina ne, ya ce kai ɗana ne na gaske, kai ɗana ne na gaske. Ma'ana an yi masa mai kenan? Wahayi. An ci gaba da wahayi ko? Jamil. To idan ka ce an ci gaba da wahayi, which means annabta bata kare ba, har yanzu akwai annabta. Domin daman menene annabta? Wahayi. Allah ya zaɓe ka ya maka wahayi, wahayi na shari'a, wahayi na shari'a. Da haka Shehu Tijjani ya zo da wuridi, ya zo da zikiri, ya zo da kaza, ya zo da kaza, duk waɗanda babu su a da. Kuma ya ce Allah ne ya bashi, annabi ne ya bashi, which means an ci gaba da masa wahayi kenan. To Allah ya sa mu gane, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.